Ya fito da burin ko zai mishi magana aure, amma Habu kawai gaisawa suka yi da shi, duk da ya gane shi ne yaron da ya masa kallon banza a ranar naɗi, don kawai ya watsa mashi ƙasa bisa kuskure, amma sai ya tamkar bai gane shi ba. A sharewarsa na ganin bai ba shi haƙuri ba. Duk wata dabara ta Malam Isu ta ƙare, amma bai samu yadda yake so ba. Gashi kuma har ya fara sanar da abokanan shi ya kusa zama sirikin ɗan mai gari. Ya zaka fada ta cika da mutane, saboda a daidai lokacin ne ya tarar da mai gari yana sasanta tsakanin wasu makwabta guda biyu da suke rigima akan gona, sai kuma wasu Fulani makiyaya. Don haka ya zauna har sai da ya gama daidaita su, sannan ya buƙaci ganawa sirri da shi. Don haka 'yan fadar suka ba shi wuri. Yallaɓai, dama maganar yaron nan ce ta kawo ni, duk da na san ba ni ne ya kamata in zo ba, amma da yake ka san abin duniya baya ɓuya, shi ne ce bara in zo mu wani zance don mu ɗan tsayar da matsaya. Malam Isuhu, ban fa gana yaron da kake magana a kai ba, ɗan wajen waye? Cikin taushin murya mai gari ya yi masa magana tare da tambaya. Ras gaban Malam Isuhu ya faɗi don bai izatan Habu bai sanar da mahaifinsa ba, kasancewa ya ɗan jima da fara tsayuwa da amasai. Duk da haka ya daure ya masa bayanin komai a tashi mahangar. Mai gari duk da ba kasafai yake fara'a ba, amma sai da ya saki wani wadataccen murmushi saboda jin wannan zance. Cike da mamaki ya tsaya yana kallon Malam Isuhu, sannan ya ce, Wallahi na yi matuƙan murna da jin wannan zancen da ka zo min da shi. Ai Habun bai sanar da ni ba, ka san sha'anin 'yan boko, na san watakila jira yake yi sai sun ƙara fahimtar junansu. Sai ya ɗan gyara tsayuwar rawaninsa, kana ya ci gaba. To amma tun da yanzu na ji, ai duk wani jira ya ƙare, domin a gaskiya ni kaina na matsa ƙwarai yaron nan ya yi aure. Kusan fa duk ƙannansa da abokansa sun yi. Kai, madalla da wannan zancen da ka zo min da shi, na yi murna ƙwarai. Allah ya tabbatar da alkhairi. Malam Isuhu kuwa baki har kunne ya amsa masa da amin, sannan ya yi godiya ya miƙe tare da mishi sallama. Amma wani abu da ya ƙara wanzar da farin ciki a zuciyar Malam Isuhu shine yadda mai gari ya ce ba zai tafi ba sai da goron albishir da ya zo mishi da shi. Maraƙa wato saniya ya bayar da umarni a ba Malam Isu a matsayin goron albishir. Kai, wayo Allah na daɗi kashe ni, Allah sarki daɗi, in ji ɓarawan ta ƙanda. Wani al'amari ai ni gaba ta kai ni. Abin da Malam Isu ya faɗa a cikin zuciyarsa yayin da ya rasa irin kalar godiyar da zai yi don nuna farin ciki a ɓangarensa. Sanin kowa ne, Bafulatani shanu ba su da tamka a wajensa, sai dai ina mai tabbatar muku matsayin saniya a wajen buzuma ba ƙarama ba ce ba, musamman ma a wurin Malam Isu da murna ta kasance har biyu a wajensa. Tafiya yake yi janye da saniyarsa, duk tafiya ɗaya zuwa biyu sai ya tsaya ya yi mata kallon sha'awa da jin daɗi kafin ya ci gaba da tafiyarsa. Isarsa gida ke da wuya, matarsa Yinna ta tarbe shi cike da farin ciki. A tunaninta sayo maraƙar yayi. Haka da ta taimaka masa yayi mata mahalli yayin da murnarta ta kasa ɓoyuwa. Tana shafar jikin maraƙar tare da bayyanar da cikakkun haƙoranta. Jin ba'asin samunta ya sa ta yi saurin janye hannunta a kai ta da ɗaure fuska don kawar da fara'arta, sai dai a zuciyarta fatan alkhairi take wa ‘yarta yayin da Malam Isu ko a jikinsa wai an mintsilka kausa. Sai dai babban ƙalubalen da nake tunanin za a iya samu shine maraƙar wata rana za ta iya kwana da yunwa idan Amasai da mahaifinta ba sa nan, don ba na jin ko mutuwa za ta yi Yinna ba za ta iya kulawa da ita ba. Wannan kenan. A ɓangaren mai gari kuwa yana shiga gida ya sanar da matarsa ta biyu maganar da Malam Isu ya zo mishi da ita, cike da farin cikin ita ma ta soma murna, domin abin nema ne ya samu, wai an jefi mai neman kuka da kashin awaki. Mahaifiyar shi ma duk da kasancewarsa na ɗan fari bai hana ta jin daɗin maganar ba, sai dai ta ɗan yi kawaici ne na al'ada. Kafin ka ce kwabo, magana ta watsa cikin gida, kowa ka gani zancen yake yi, yanda waɗansu har sun fara tunanin tsara irin bikin da za a yi. Shi ko gogon na Amasai bai ma san wainar da ake toyawa ba, yana can yana sha'anin gabansa. A lokacin da ya ziyarci ƙauyen, ya tafi gidansa Amasai suka yi hira kafin ya ƙarasa gida.
Har ya zame mishi jiki, a kowane wuni sai ta shiga cikin jadawalin da ya tsara a ranar, domin baya jin zai iya kwana da yini bai je sun gana ba. Dalilin haka ne ma ya sa ta ɗan fara sakewa da shi har tana mayar mishi da martanin zancensa a wasu lokuta. Tun daga ƙofar shiga gidansu ya fara cin karo da baƙon yanayi daga ahalin gidan. Hakan ya sanya shi ya shiga cike da mamaki, kai tsaye nufi ɗakin kishiyar mahaifiyarsa inda ya tarar da ita tare da mai gari suna ɗan hira suna dariya. Bayan sun gaisa ne ya nemi su yi masa bayanin abin da ke shirin faruwa. Mai gari ne ya warware masa zare da abawa. Domin yadda ya ga mai gari yana kallonsa yana ɗan murmusawa, ya tabbatar masa da lallai akwai magana a ƙasa. Don haka cikin girmamawa ya gyara zama tare da sunkuyar da kanshi ƙasa.
Yau ɗana, na yi tuntuɓe da cikar burina wanda ya sanya zuciyata nutsuwa da kawar da baƙin cikin cikinta. Kaifin ƙwaƙwalwata ya tabbatar min da ko yanzu kasuwa ta tashi to ɗan koli ya ci riba. Ma'ana ko yau manzon mutuwa ya riske ni, zan tafi hankali kwance, zuciya kuma wanke, domin ina da tabbacin na yi magajin da zai gaji kujerata.
Sai mahaifin nashi ya yi gyaran murya, sannan ya ci gaba.
Malam Isuhu ya zo min da albashir mai daɗi, ya sanar da ni dangantakarka da ‘yar wajensa, ya ce kana zuwa taɗi har kun daidaita kanku.
Ya faɗa yana kallon ƙwayar idon ɗansa Habu. Cike da tsoro Habu ya ɗago kansa, fuskarsa ɗauke da tashin hankali mara misaltuwa.
Wani Malam Isuhu ɗin? Kai, yaro man kaza.
Mahaifinsa ya faɗa a hankali tare da ɗan murmushi, sannan ya kuma cewa,
Kai, yaro yaro ne, to menene abin ɓoyewa bayan ka riga ka san abin da zai min daɗi, musamman a yanzu fiye da maganar aurenka.
Sai ya ɗan numfasa ya ci gaba.
To ina nufin Malam Isuhu sadakanka wanda kake zuwa wajen ‘yarsa zance, shi ya zo min da wannan albishir ɗin.
Nan take na damar zuwa gidan Amasai ya gaure zuciyar Habu. Yana jin ɗacin sanin tama da ya yi, shi ko mai gari murmushi kawai ya yi, kana ya magantu.
To ai babu komai. Sarkin naka ya ajiye kunya, ya zo ya sanar da ni, to in bar da abinka ya rima, menene abin kunya? Ka sani, na jima da son jin irin wannan maganar, sai gashi faɗuwa ta zo daidai da zama. To ina ganin kawai ba za a ɗauki wani dogon lokaci ba, za a sha biki na gani na faɗa.
Habu dai abin ya ɗaure mashi kai, ya ma kasa cewa uffan. Daga haka dai mahaifinsa mai gari ya dafa kafaɗarsa ya ce,
Ya kai magajina, ka tashi ka je, Allah ya maka albarka.
Sai Habu ya miƙe, fuskar shi ɗauke da wani irin murmushi mai kama da yaƙe, gumin zufa na ta ɓulɓulowa a fuskarsa. Haka ya wuce ɗaki, ya kasa zaune ya kasa tsaye koda a can ɗakin, bare kuma har ya samu damar kwanciya.
Tabɗijan, lallai yau ake yin ta. Tabbas batun aure da Amasai ba ƙaramin musiba ba ce a gare ni. Kai ina, wallahi ba zai yiwu ba. Na san cewa Amasai tana da kyau fiye da 'yan matan da nake gani a garin nan. Sai da rashin iliminta ya sanya ba zan taɓa iya aurenta ba. Kai ina ina, waya ma za a matsayina a ce na auri kucakar mace irin Amasai. Wallahi ba zai saɓu ba ina.
Shi kaɗai yake wannan surutan a ɗaki, asale miƙe ya koma wajen mahaifinsa. Cikin ladabi da biyayya ya durƙusa kusa da shi yana ɗan sosa ƙesa yana yaƙe.
Na ce ranka ya daɗe, ba wai na ƙi sanar da kai magana aurena ba ne, wallahi dama ina ɗan jin kunya ne. A'a.